اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعظم الله أجورنا بمصابنا بالحسين عليه السلام، وجعلنا وإياكم من الطالبين بسعره مع وليه الإمام المهدي من آل علي بن حسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام عليكم ورحمة. Muna magana akan abin da ya shafi hijira, mafhumul hijira, wanda jiya muka yi magana, muka tsallake, muka yi magana akan Abdullahi Rabi. Mafhumul hijira a musulunci yana da ma'anoni daban-daban, kamar yadda muka yi bayani a zaman da ya gabata. Mun ce a dunkule za mu ce hijira tana da fuskoki guda biyu: akwai hijira ma'anawiyya da kuma hijira madiyya, inda muka ba da misalsalai na hijira madiya, inda muka ce shine mutum ya tashi ya yi ƙaura daga wannan gari zuwa wannan gari, ko daga wannan ƙasa zuwa wannan ƙasa, ko daga wannan anguwa zuwa wannan anguwa, saboda ainihin kare addininsa da rayuwan shi da kuma mutuncinsa. Kuma ana yin hijira ne saboda Allah, ba ana hijira saboda wani abun duniya ba. Kamar yadda muka kawo hadisi a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya hijira daga Makka zuwa Madina, akwai waɗanda su ma suka yi hijirar, amma sai zamo su ba sun yi hijira saboda Allah ba ne. Wannan manzon Allah yake cewa: faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kanat hijratuhu lid-dunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Wanda manzo Allah ya ce duk wanda ya hijira saboda Allah da manzo, ya bar ƙasar shi ta haihuwa, ya bar gidansa da iyalinsa da 'ya'yansa da dukiyar shi saboda neman yardan Allah da kuma kare addininsa da kare ainihin imaninsa da tsare imaninsa, to hijiransa, sakamakon hijiransa yana ga Allah da manzo, wato yana tare da Allah, yana kuma tare da manzo. Wanda ko ya zamo ya yi hijira ne, ya yi ƙaura ne saboda wani abun duniya, domin a lokacin akwai wanda su ba su musulunta ba, sun ma musuluntan saboda mata ne, saboda mace da suke so su aura. Kamar da ko yanzu ma za a ga, sai ga mutum ya ga sista zai ce zai aure ta, bayan an yi aure kuma sai ka neme shi a tafarkin gwagwarmaya sai ka rasa. Dama ashe daman abin da ya kawo shi ko abin da ya zo ya zaburantar da shi wajen neman auren nan ba wai gwagwarmaya ba, addinin ba ne. Haka a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, haka manzon Allah yake cewa to wanda ya hijira saboda mata da yake so ya aura, ko saboda duniya, yana ganin za a je a kafa daula ne, a sha roman daula, mutane su zamo ministoci ko zamo daraktoci ko ma su zamo gwamnoni ko a ba su wani matsayi na duniya, ko saboda wata mata da zai aura shi yasa yake gwagwarmaya, yana ganin ai za a yi nasara. To manzo Allah yake cewa to ladansa ko sakamakon hijiransa yana ga abin da ya ƙaura gare shi.
In Allah ya ga dama sai ya baka abin da ka fito ka samu duniya ɗin, kuma Allah ta'ala ya ga dama ya zamo baka samu duniyan ba, ya zamo dai an yi asara goma da goma. Allah ya tsare. To shine kuma Allah yake cewa a cikin suratul Nisa'i: wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasuli summa yudrikuhu al-maut faqad waqa ajruhu ala Allah wa kana Allahu ghafurar rahima. Kaga wannan aya ma Allah ya tabbatar da cewa duk wanda ya hijira ya bar gidansa, ya fita daga gidansa, ya hijira zuwa ga Allah da manzo, yana neman yardan Allah ne, biyayya ga manzo ne, da sallama wa manzo, da imani da manzo, da ɗa'a wa manzan Allah, ya sanya shi za a bashi ladansa cikakke. Ko alallah, ladansa yana na auren Allah kammalalle kamili. Wa kana Allahu ghafurur rahima. To Allah ta'ala shi mai gafara ne mai kuma jin ƙai. To idan za mu duba misalin hijira ma'anawi, mun ce akwai hijira ma'anawi da hijira maddi. Hijira ma'anawi shi ne mutum, kamar yadda muka ba da misali, mutum ya bar saɓon Allah ya komo zuwa ga ɗa'a wa Allah ta'ala, ya bar rayuwa ta fasikanci da fajirci ya komo yana rayuwa ta salihanci da kyautatawa, ya bar rayuwa ta zalunci da danna hakkin mutane ya komo yana rayuwa ta salihanci da kuma ba wa kowa hakkinsa. Wannan misali ne na hijira ma'anawi. Akwai ƙissan wani bawan Allah da aka yi shi a zamanin Imam Musa al-Kazim, ana ce mishi Bashir al-Hafi. Bashir al-Hafi kana basharan, kana Bashir mu'asiran lil Imam Kazim. Shi yayi zamani da Imam Musa al-Kazim salawatullahi alaihi. Kuma shi Bashir al-Hafi kana mimman ishtahara bil fusuq wal fujur, ya shahara a zamaninsa da fasikanci da fajirci, kuma gashi mai dukiya ne, yana daga cikin masu iko, masu wato magana ana sauraron su. Yana da gida da yakan tara mawaƙa da ainihin wato masu rawa, 'yan rawa, ya shirya abinci da abin sha da giya, zai zamo ana taro a gidansa, a ci abinci, a sha giya, a yi kaɗe-kaɗe, a yi rawa-rawa. An ce wata rana Imam Musa al-Kazim marra fi ɗariƙi ala darul bashar, sai ya zo ya wuce ta ƙofar gidan shi wannan mutum. A daidai lokacin baiwarsa ta buɗe ƙofar gida ta fito za ta zubar da shara. Sai Imam Musa al-Kazim ya tambaye ta cewa, ya jariya, sahibu hazar dar hurun am abdul? Sai ce, yake jariya, in an ce jariya yana nufin yarinya budurwa, kuma yakan iya ɗaukan baiwa, na fata an gane. Shine a da aka ce an ce sadaqatu jariya, sai a ɗauka ana sadakan mace, ya ce an yi sadaka da mace, saboda ba a fahimci me ake nufi da jariya ba da sauransu. To daidai lokacin da Imam Musa al-Kazim zai wuce, sai ya ita wannan yarinya sai ta fito da sauran abinci, shara za ta zubar. Sai ya tambaye ta, ki yarinya, mai gidan nan ɗan ɗa ne ‘yantacce ko bawa ne? Sai ta sha mamaki da wannan tambaya, saboda Bashar Hafi kowa ya san shi, Shahararren mai kuɗi ne, shahararren fajiri ne, fasiki ne, irin azzalumai nan ne, kowa ya san shi. Amma sai ta sha mamaki ga Imam Musa al-Kazim yana tambaya cewa shi ɗaya ne ‘yantacce ko bawa ne. Shine sai ta bashi amsa da cewa ai huwa hurun, shi ɗaya ne ba bawa ba ne. Sai Imam Musa al-Kazim ya ce, sadaqti, lalle kin yi gaskiya. Da a ce bawa ne da zai ji tsoron, zai ji kunya kuma ya ji tsoron ubangijinsa, maulansa. Kenan sai Imam Musa al-Kazim sai ya tafi abinsa. Ita wannan yarinya sai ta koma. To saboda tsayawan da suka yi suka tattauna da Imam Musa al-Kazim, sai ta yi jinkiri. Tana shiga sai Bishrul Hafi sai ya tambaye ta, ya ce, me ya tsare ki? Kin tsaya kina menene? Yana shan giyansa. To an ce a wani lokacin sai ta ba shi labari abin da ya gudana tsakaninta da Imam Musa al-Kazim. Sai ta ce ai ta gamu da wani ne wanda ya tambaye ta cewa me wannan gidan aini ɗa ne ‘yantacce ko bawa ne? Ni kuma na ce masa ainihin ɗa ne ‘yantacce. Sai ce eh, lalle da bawa ne da zai ji tsoron maulansa, amma tun da ‘yantacce ne mai zaman kanshi. An fahimci ma'anan ko? Yawwa. Mu nan bayi ne ko ‘yantattu ne? Eh, bayi ne ko ‘yantattu? Bayin wane? Bayin Allah. To in kai bawan Allah ne, bai kamata kuma ka yi wani abin da Allah baya so. Shi bawa yana yin abin da mai gidansa yake so, haka ne ko ba haka ba? Yawwa. Bawa a kodayaushe yana tsoron mai gidansa, yana tsoron ya saba wa mai gidansa. Da haka sai ta faɗa ma shi mai gidanta cewa ai ga Imam, ga amsan da shi wannan bawa, dan bata san ko wane ne. Sai ta ce ga abin da ya ce, da bawa ne da zai ji tsoron maulansa, amma tun da ɗa ne, shi ɗa ne ‘yantacce, shi kenan zai abin da yake so. Wannan magana da ta faɗa masa, to a nan sai Allah ya dawo da hankalinsa da tunaninsa. A nan sai shiriya ya zo masa, sai ya fahimci cewa lalle ba wanda zai wannan magana ɗin idan ba Imam Alkazim ba. Ba haka nan da nan sai ya tambaye ta ta ina ya bi, sai ta ce masa ya yi waje kaza. To nan da nan ya fito ko takalmi ba ba kafansa. Shi yasa ake ce mishi Bishrul Hafi. A hadisin Hufatal Urat, an gane ko? Dan tashi alƙiyama ka za a fito ne ba takalma kuma tsirara. To shi ma Bishrul Hafi sai ya fito ko takalmi babu a ƙasansa, a ƙafan shi, yana gaggawa har san da ya je gidan Imam Musa al-Kazim. Walamma da kala ahwa ala yadi al-imam yuqabbiluha wa ya'taziru bakiyan wa yaqulu. An ce lokacin da ya shiga wajen Imam Musa al-Kazim sai ya faɗi ya kama hannun Imam Musa al-Kazim yana kuka, yana neman uzuri, yana sayyidi, sayyidi, innani uridu min hazi sa an asbaha abdu. Yace ya shugabana, ya dan manzan Allah, ni a yanzu ina son na zamo bawa, ina so na zamo bawa, walakin abdan lillahi wa lillahi wahdahu, ina so na zama bawa wa Allah, Allah makaɗaici. Shin za a karɓi tubana? Allah zai karɓi tubana? Shi da Imam Musa al-Kazim ya masa bayani, ƙofar tuba a buɗe take, matuƙar rai bai zo maƙogwaro ba. Wata ba Bashir ala yadil Imam, sai shi Bishrul Hafi sai ya tuba a wajen Imam Musa al-Kazim. Wa hajara kullum ma kana yartaki, sai ya ƙaurace ya bar duk abin da ya kasance yana aikatawa na zunubi.
Dukiyansa ma da abubuwa da ya na zalunci na ƙwace, duk ya yi raddul mazalim, ya mayar da abubuwa da ya sani. Duk kuma hanyoyi da yake bi na tara haram, sai ya zamo cewa ya nisanci wannan hanyoyi ɗin. Da haka Bishrul Hafi aka wayi gari ya zamo ainihin bawan Allah kuma abidi, wanda kuma ya yi sa'a ya kasance daga cikin mabiyan Imam Musa al-Kazim salawatullahi alaihi wa ala aba'i. Wannan kaga misali ne na hijira ma'anawiya, na fata an gane. Kaga shi ba ya bar anguwansu ba ne, ko ya bar gidansa, ko ya bar garinsu, a'a, ya tuba ne daga saɓan Allah, ya zamo ya komo mai da'a wa Allah subhanahu wata'ala. Akwai misali na biyu, Fudail, wanda shi lokaci ba zai ba mu dama ya zamo cewa mun kawo shi ba. Amma kamar yadda muka yi bayani, a hijira madiya, kamar yadda malaman fiqh suka raba, sun raba shi a bisa hukunce-hukunce na shari'a. Akwai hijira wajiba, hijiran da za ka samu kanka a yanayin da ba za ka iya bautan Allah ba. Ka samu kanka a ƙasa ko a gari ko a gida, la'alla ma iyayenka su ce su ba su yarda ka yi sallah ba, su yarda ka bauta Allah ba, kuma da gaske suke. In kuma ka ce za ka yi, la'alla za su nemi ranka. To kaga a wannan lokacin hijira ta zama wajibi a kanka, sai ka bar wannan gidan, ka tashi ka nemi inda zai zamo za ka iya bauta wa Allah. Nan hijira a wannan zaruf ɗin ta zama wajiba. Ko ka samu kanka a gari ko a ƙasa, ba a yarda a yi sallah ba, ba a yarda a yi wani abu, duk wani abu na ibada na bautan Allah shi kaɗai ba, ba a yi ba. In an yi ma ana kamu ne a kashe ko a ɗaure ko abin da ya kamata haka. To nan ma kaga hijira za ta zama wajiba a kan mutum, sai ka tashi daga wannan wuri ya zamo cewa ka koma inda yake za ka iya bauta wa Allah. Akwai hijira mustahabba, wacce yake mustahabba gwargwadon yadda mutum ya samu kansa. Zai iya zuwa, zai iya yiwa ya zamo kana zaune a wannan gari, amma an ka zauna ba ka iya sanin ahkam masail fiqhiyya ba, ba ka iya sanin masail na fiqh ba, ba ka iya sanin yadda za ka yi alwala ba, yadda za ka yi sallah ko hukunce-hukuncen azumi ko makamantansu. Wannan ayyuka fardu aini ne ko fardu kifaya ne? Eh, fardu aini ne. To sai zamo ba wanda zai koyar da kai wannan. To nan ma kaga hijira a nan za ta zamo a wani fuska ma za ta iya zama wajiba, to wani fuska kuma za ta zama mustahaba ce. Sai ka tashi ka je inda za ka je ka nemi ilimi, ka sami ilimi wanda za ka tsayu da abin da yake a kanka na shari'a. Sannan akwai hijira wacce take muharrama, hijiratu muharrama, hijira wacce take haramun. Wannan hijirar ita ce ka hijira ka kasance tare da azzalimi, ka je kana taimaka masa yana zalunci. Sun kafa gwamnati, ya tare a headquarter, kai ma sai ka bi shi, a je ana zalunci, ana cin dukiyar mutane ba tare da haƙƙi ba, ana kamu, ana bugu, ana abubuwa na zalunci. To kaga nan haramun haramun ne, hijira haramun ne a wannan yanayi. Akwai hijira kuma makruha, shi ma gwargwadon yadda mutum ya samu kanshi. Ga waje nan anguwan akwai masallaci, za ka iya fitowa a yi jam'i da kai, sai ka je ka tare a GRA inda babu masallaci, inda ba a yi jam'i da kai ba, ba a yi wani mu'amala na addini wanda yake buƙatuwan a yi tare ba. To kaga nan zai zama makaruhi ne zaman ka a wannan wuri. Ina fata an gane. Yin hijira ko ka koma irin wannan wurin, to zai zamo makaruhi ne ta fuskacin ainihin abin da ya shafi a wato a malamai na fiqh kamar yadda suka yi bayani. Da haka mafahim Mafhum na hijira yana da wannan ma'anoni ɗin, wanda za mu ga a cikin annabawa akwai Annabi Ibrahim wanda ya yi hijira daga Iraki zuwa Sham. Ya yi hijira daga Iraki zuwa Sham, daga nan ma ya tafi Hijaz. Annabi Lut shi ma ya yi hijira, kamar da Allah ta'ala yake cewa fa amana lahu Lut wa qala inni muhajirun ila rabbi innahu azizul Hakim. Annabi Lut ya yi imani da Annabi Ibrahim, kuma shi ma ya ce shi ma zai hijira, zai bi annabin Allah Annabi Ibrahim, zai hijira zuwa ga ubangijinsa. Yace innahu huwal azizul Hakim, lalle shi Allah mabuwayi ne ko mai hikima. Kaga nan annabin Allah ya yi hijira. Annabi Ibrahim ya samu kanshi a inda yake ba su yarda da la ilaha illallah, ballantana su yarda da shi a matsayin annabi, ballantana kuma su bi dokokin Allah. Ba ma haka ba, ana neman a kashe shi ne. Kaga Annabi Ibrahim da yan kaɗan da suka yi imani da tare da shi sai suka hijira. Daga cikin wanda suka hijira akwai shi Annabi Lut, shi ma ya hijira. Kaga idan ka samu kanka a ƙasa wacce take ainihin azzalima, ka samu kanka a ƙasa wacce yake bata yarda da Allah ba, bata yarda da Muhammad Rasulullah ba, bata yarda da Alƙur'ani ba, to a wannan yanayi wajibi ne kai hijira. Kuma shine wancan aya da muka karanta, innal ladzina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha fa ulaika ma'awahum jahannam wa sa'at masira. Wanda Shehu Usman dan Fodiyo daga madahullahi bi rahmatin minhu ya yi littafi na musamman akan abin da ya shafi hijira, bayani wujubul hijrati alal ibad sunan littafin, bayanin wajibcin yin hijira akan bayi, inda ya kawo wannan aya. Idan ka samu kanka a ƙasa wacce yake ba ta yarda da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ba, ba ta yarda da kalmatullahi ta zama hiyar uliya ba, to a nan zai zama wajibi ne ka yi ƙaura daga wannan ƙasan ka koma inda za ka iya bauta wa Allah, wanda kuma shine misalin da Annabi Ibrahim ya yi, shine kuma Annabi Lut shi ma ya yi. Shi ma Annabi Musa kaga ya samu kansa a Misra a wani yanayi wanda ana neman ran shi, sai ya hijira daga Misra zuwa Sham. Sannan bayan ya je Sham, daga nan ma ya sake hijira tare da Bani Isra'ila zuwa Sina. Kaga duk wannan annabawan Allah ne, ulul azmi na rusul. A nuna mana cewa fa idan ka samu kanka a inda yake ba ka iya bautan Allah ba, ka iya da'a wa Allah ba, to kada ka ce kunna mustad'afina fil ardi, kada ka ce ai mu raunana ne, ba mu da ƙarfi. A domin a maganan bautan Allah ba maganan ainihin ƙarfi ne ko abin da ya kama da haka, maganan ya za ka yi ka yi da'a wa Allah. Domin manzo Allah ya ce mana la da'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq, babu da'a a cikin abun ga abun halitta a wajen saba wa mahalicci. Saboda ka duk inda aka waye gari ba za ka iya wa Allah ta'ala da'a ba, to sai ka nemi hanyar da za ka yi hijira ka je inda za ka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala da'a. Shi yasa a wannan aya Allah ta'ala yake cewa innal ladzina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim, zalimi anfusihim, sun zalunci kawukansu. Ta yaya? Ta hanyar zama a darul kufur, sun zauna a ƙasan kafirci, sun zauna a ƙasan da bata yarda da la ilaha illallah ba, sun zauna a ƙasan da bata yarda da hukuncin Allah ba. Da haka Allah ta'ala sai ya siffanta su cewa zalimi anfusihim, sun zalunci kawukansu, sun zalunci kawukansu.
Saboda me? Sun zauna inda yake ba su iya bin dokokin Allah ta'ala. Da aka tambaye su fima kuntum, nan a lokacin ɗaukar rai kenan, a wani yanayi kuka kasance? Domin umarnin Allah ga kowane musulmi shine wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kada ka yarda mutuwa ta same ka sai kana istislami wa Allah. Kada ka zauna a inda yake ba za ka yi istislami wa Allah ba, domin za a tambaye ka. To ba uzuri ne ka ce ai ba mu da ƙarfi ko ba mu da yawa ko abin da ya kama da haka ba. In ma ka faɗa haka, to mala'iku za su ce alam takun ardullahi wasi'atan, ashe ƙasan Allah ba ta da ruwa, fa tuhajiru fiha, me yasa ba ku yi hijira ba? Sai Allah ya ce fa ulaika ma'awahum jahannam, to wa'annan makoman su jahannama ne in sun mutu a wannan yanayi, wa sa'ad masira, tir da wannan makoma ɗin. Kaga wannan ana magana fa da musulmin farko ne, wanda aka iya cewa sahabbai ne wanda sun yi imani da Allah da manzo, amma saboda iyali, waɗansu dukiyarsu, waɗansu kawai bin san ransu, suna ganin ya za a yi su bar ƙasansu ta haihuwa su koma baƙuwar ƙasa, sai zama ba su bi manzan Allah ba, ba su yi hijira tare da manzan Allah ba. Waɗansu suna ganin to ai sun tafi sun zama baƙi, kasuwancinsu kuma zai yanke, ko kuma ya zan bar matana da iyali, domin wani sun fito hijiran za ga mata za su ina za ka tafi ka bar mu, ƴaƴa ma za a zo a riƙe, akan samu haka. To kaga wannan ba maganan uzuri ba ne, in an kawo wannan bai zama uzuri ba, ba uzuri ne karɓaɓɓe ba, ina fata an gane. In ya zamo an waye gari tsakanin imani ne da kafirci, to kuma babu wani wanda kuma zai zame maka uzuri in baka zaɓi ainihin imani ba. Da haka a irin wannan yanayi zaruf ɗin, to za ka zaɓi imani ne, za ka fifita Allah ne da manzo, kamar da in ka koma ci Alƙur'ani za ga inda Allah ta'ala ya kawo qul in kana aba'ukum wa abna'ukum da sauransu ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi, haka ne ko? Kaga sai aka ce mene? Fatarabbasu. Nan sai aka kawo Allah da manzo da jihadi a tafarkin Allah da manzo, sannan aka kawo ita duniya, sai aka ce sai ka zaɓa, sai ka zaɓa wanne ne za ka zaɓa. Za ka in ya zamo mutum ya samu kansa a wannan yanayi, to baka da wani uzuri in baka zaɓa Allah da manzo ba, sai ka fifita Allah da manzo da sauransu. In ba haka mutum sai ya shiga cikin ainihin wanda suka zalunci kawo kansu, kamar da a can za a ce musu wa ma zalamnahum walakin kanu anfusuhum yazlimun. Dan haka annabawan Allah sun yi hijira. Annabin shugaban halitta Muhammad Rasulullah tare da girman matsayinsa da girman darajarsa da girman kususiyarsa, tare da cewa shine aminullah a cikin halitta gabaki ɗaya, shine habibullah, amma da ya kawo wannan addini bai fuskanci sauƙi ba. Da ya wannan addini na musulunci yau da muke yin sa a cikin sauƙi, manzon Allah bai yi musulunci cikin sauƙi ba, sahabbai ma ba su yi musulunci cikin sauƙi ba. Ya fuskanci tarjiya, ya fuskanci ƙalubale, ya fuskanci takurawa da musgunawa. Haka ma sahabbai wanda suka yi imani da shi sun fuskanci takurawa da musgunawa, an kama, an kashe, an buge, har aka kai matsayin da aka nemi ran manzon Allah a kashe shi, saboda ya ce rabbuna Allah su mastaqamu, ya ce ubangijinsa Allah kuma ya istiqama. Haka ma su ma sahabbai sai zama sun fuskanci wannan kunci da tsanani, har aka nemi ana neman ransu. Shi ma manzon Allah tare da irin duk tayin da aka masa, an zo ma an ce masa idan kana son mulki ne za mu sanya ka zamo kai ne sarki shugaba a cikinmu, duk Laraba kai ne za a wa biyayya.
Idan mata kake so, sai mu tara maka matan mu kyawawa, ka zaɓa, ka fi kowa kyawun mata. Idan kuma dukiya kake so, sai mu tara maka dukiya, ya zama duk cikin Larabawa ba mai dukiyanka. Amma abin da kawai suke so, ya bar cewa la ilaha illallah, ya bar cewa abu Allah shi kaɗai. Menene Allah ya saukar? Sai aka saukar da qul ya ayyuhal kafirun. Har manzo Allah yana cewa amminsa Abu Talib cewa wallahi ya amur, da za su sanya rana a hannuna na dama, su sanya wata a hannuna na hagu, nan kinaya ne da mubalaga na azaba, a yi mishi azaba da zafi, a yi mishi azaba da sanyi, akan ya bar wannan addini, ya bar kira zuwa ga la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Yake cewa ba zai bari ba, zai ci gaba da yi, sai ko Allah ya tabbatar ya bashi nasara ko kuma a kashe shi a haka. Wannan misali ne ga kowane musulmi. Shi a fagen imani ba maganan sallamawa, ba maganan ainihin biyayya ma wani wajen saɓawa Allah. Indi akan da'a wa Allah ne, to la da'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq. In ko ba haka ba, to ka yi hijira. Wannan manzon Allah kaga da aka kai matsayin da zai zamo dole suna neman ransa, sai Allah ta'ala ya umarce shi da ya yi hijira, ya yi ƙaura daga Maka. Maka tasa ce, domin tun tale-tale, tun daure, Maka ta zuriyar manzan Allah ne, su suke mulki, su ne suke sarauta a garin Maka. Amma kaga aka wayi gari manzan Allah ya yi hijira ya bar Maka. Har a wannan lokacin da aka umarce shi da ya hijira, ya kira ainihin ɗan uwansa wanda ya zamo sirikinsa daga baya, kuma ya zamo wazirinsa, kuma wasiyinsa, khalifarsa, shine Amirul Muminin Ali bin Abi Talib, wanda Allah ya tabbatar da cewa shi nafsu Rasulullahi ne, ya zamo ya ainihin kwanta a makwancinsa don manzo Allah ya samu ya fita a wannan dare cikin aminci. Haka Sayyidina Aliyu ya kwanta a gadon manzo Allah a daren hijira. Hijira mun ce a wani wata aka yi? A watan Rabiul Awwal. To haka ya zamo Sayyidina Aliyu ya kwanta a makwancin manzo Allah, ya lulluɓa da mayafinsa akan in kafirai suka zo za su ɗauka manzon Allah ne yake kwance, alhali ko manzon Allah cikin daren ya riga ya bar gida, ya fita, ya kama hanya zuwa ga hijira, wanda har Allah ya saukar da wa minan nasi man yashri nafsahu ibtiga'a mardatillah. Wannan aya ta sauka ne akan Sayyidina Ali, wanda Allah ya yabe shi cewa ya sai da ransa domin neman yardan Allah, ya sai da ransa domin fansa ga manzan Allah, wanda manzan Allah ya yi hijira. Kaga in kana takaman cewa kai babba ne, ko kai mai sarauta ne, ko kai kana da wani matsayi, akwai mai matsayin da ya kai Muhammad Rasulullah? Kaga manzan Allah ya yi hijira. Tunda Maka bata yarda da la ilaha illallah, mutanen Makka ba su yarda da Muhammad Rasulullah, ba su yarda da dokokin Allah, ba su yarda abu Allah. So a wajen su kalmatul kufur ita ce uliya, ba su yarda da kalmatul lahi ta zama hiyar uliya ba. Da haka Allah ya umarci manzo da sahabbai su yi hijira, kuma haka suka yi hijira. To kai wane ne da zaka samu kanka a ƙasa wacce take ba musulma ba, kafirar ƙasa wacce ba ta yarda da la ilaha illallah ba, ba ta yarda da Muhammad Rasulullah ba, ba ta yarda da abu alƙur'ani ba, a ce za ka zauna a wannan ƙasa?
Wannan shi muke cewa yau an waye gari an karkatar da mafhum na ma'anan hijira haƙiƙi. Sai zamo yau an daskarar da mutane cewa to ai bayan da muka iya, tunda ƙasa ne. Wani ma zai ce to ai an yarjejeniya da Turawa za ka yanzu constitution da wa aka yarjejeniyan da kai? In ma da kai ne, to na yarjejeniyan mun yi watsi da ita. Abin da ya kamata kenan kai watsi da ita, ko kuma in ba ka iya watsi da ita ba sai ka yi hijira, wato hajiru fiya, sai ka yi hijira. To kaga manzon Allah ya zamo ya yi hijira, ya bar ainihin Maka ya koma Madina tare da wa'insu daga cikin sahabbai. Kafin nan ma ya tura wa'insu daga cikin sahabbai suka tafi Habasha ƙarƙashin jagorancin Jafar bin Abi Talib, inda suka yi ainihin suka so mai hijira. A lokacin da aka yi fatawa Khaibar, bayan da ainihin manzon Allah ya dawo daga fatawa Khaibar, daidai wannan lokacin ainihin Jafar sun dawo su kuma daga Habasha. Har manzon Allah saboda tsananin farin ciki yana cewa la adri bi ayyuhuma ana ashaddu farhan, bi fatah Khaibar an bi ruju Jafar. Manzon Allah yake cewa ban sani ba da wanne ne zan yi farin ciki, matukan farin ciki, wannan nasara da muka yi akan Khaibar ko dawowan Jafar. To kaga manzon Allah ya yi hijira. Haka ma Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib shi ma ya yi hijira lokacin da ya samu kansa a wani yanayi, ya bar Madina, Madinatu Rasul, Madinan da yake da shi aka assasa wannan gari, wannan daula ta musulunci. Ita ce daula ta musulunci ta farko a duniya baki ɗaya. A nan ne aka soma ainihin tsarin mulki, constitution na farko a duniya tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, ko tsara dokoki. Duk da Sayyidina Aliyu bilasari ma ya ƙoƙi da manzon Allah ya yi, to kwamandan na rundunar manzon Allah shine Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib. In ka ɗauki yaƙin Badar, duk yaƙoƙin da aka yi, gudunmawar da Sayyidina Aliyu ya bayar da dukiyansa, ma'ana da ainihin ƙarfinsa, da ainihin rayuwar shi, da abin da ya mallaka, babu wani a cikin sahabbai da ya wannan, babu wani a cikin sahabbai da ya sadaukar kamar yadda Sayyidina Aliyu ya sadaukar. Shi yasa ma a ranar yaƙin Badar mala'ika Jibril ya sauko yana cewa mene? La fata illa Ali wala saifa illa Zulfikar. Babu saurayi, babu matashi sai Ali, babu kuma wani takwabi da yake da tasiri a wannan ranar sai takwabin Ali. Wannan mala'ika Jibril ne ya sauko saboda jinjina ga Sayyidina Ali. To tare da cewa da shi aka assasa wannan daula ta farko a musulunci, Madina, amma yanayi ya sa dole ya hijira ya koma Basra, daga Basra ya koma Kufa. Bayan ya zamo khalifa, an tabbatar masa da khalifanci. To haka kuma ainihin sai da shuhada Abi Abdullahi al-Imam Hussein, shi ma mun ga yadda ya hijira ya bar Madina, wanda an aiko da saƙo Yazidu la'anatullahi alaihi, lokacin da aka ya hau gadon mulki na babansa, abin da ya soma aiwatarwa, daman baban shi kafin ya mutu ya ce ba ni ji maka tsoron wani abu, domin duk abin da za a yi na shimfiɗa maka, na bi hanyoyin da zan bi na tabbatar da cewa kai za ka gaje ni a bayana, amma sai dai ina ji maka tsoron mutane huɗu. Ina ji maka tsoron Husaini bin Ali bin Abi Talib, ina ji maka tsoron Abdullahi bin Umar, ina ji maka tsoron Abdullahi bin Zubair, na huɗu su shine Abdurrahman bin Abi Bakar, wanda ya ce Abdullahi bin Umar shi ibada ya raunana shi, duk mutane majority sun bi ka shi ma zai bi ka.
Shi ba shi da wani ra'ayi. Ya ce kuma Abdurrahman bin Abubakar shi kuma damuwansa kawai iyalinsa ne, shi ma ya ga sauran mutane sun miƙa wuya zai bi ka. Ya ce amma Abdullahi bin Zubair to shi fa wannan kaman kyarkeji, shi wannan sai kayi da gaske da shi da Husaini. Da haka abin da Mu'awiya masa wasiya cewa a wani waya an ce Mu'awiya ce kada ka ce za ka yaƙi Husaini, ka lallashe shi, saboda akwai zumunci yana da tasiri. Amma shi Abdullahi bin Zubair in ya ma jayayya ka gutsura kansa. Amma lokacin da shi Yazidu ya hau mulki, bayan ya rubuta wasiƙa a karɓa mishi bai'a, da kuma sai ya ɗauki wata fata kamar kunnen ɓera, sai ya rubutu a jiki cewa yana so a karɓa mishi bai'an wa'annan mutane, in sun ƙi a kawo mishi kansa. A wannan yanayi Imam Hussein yana ji yana gani ya bar Madinatul Rasul, garin kakansa, ya hijira zuwa Maka. Nan ma Maka aka ce ko a Ka'aba ne aka same shi a gutsara kansa. Da kuma damun manzo Allah ya ce kada ya zama ragon da za a halatta wannan ɗaki. Da haka nan ma dole Imam Husaini ya yi hijira daga Maka ya kama hanya zuwa Kufa, saboda mutanen Kufa sun rubuta masa wasiƙoƙi suna shirye da su masa ɗa'a ya zama musu khalifa na musulmi, kamar yadda ainihin suka rubuta wasiƙoƙi. A wannan yanayi Imam Hussein ya hijira da shi da iyalinsa da sahabbansa wanda suke tare da shi. Har ma mun sani a Karbala yana bayani dangane da ainihin wayannan sahabban nasa da kuma ainihin wato a irin abin da suka yi na sadaukarwa da makamantansu. Duk wannan yana nuna mana hijira a musulunci takan iya zamowa wajibi a kanka, takan iya zamowa mustahabi, takan iya zamowa haramun, takan iya zama makaruhi. Ya dangana da yanayi da zuruf da mutum ya samu kansa. Amma duk lokacin da ka samu kanka tsakanin zaɓi, ko ka bi Allah ko ka bi wani abu ba Allah ba, to nan fa baka da wani zaɓi in banda mene, in banda zaɓin Allah. Ko da ko ya kama ya zamo ya kama ka yi hijira ne ka bar ƙasanka da sauransu. In ko baka yi hijira ba, to zai zama wajibi ne a kanka ka tashi ka yi gwagwarmaya wajen ganin ka kawo sauyi. Wannan kuma shi ne wajibin da ya hau kan musulmi a wannan ƙasa. Idan ba mu bar wannan ƙasa wacce ake cewa Najeriya ba, to mazanmu da matanmu dole ne mu shiga cikin tsawon gwagwarmaya, mu ga cewa kalimatul lahi ta zama hiyar uliya, mu ga cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ita ce take hukunta rayuwarmu. A waye gari ya zamo ainihin musulunci shi yake tafi da rayuwarmu a wannan ƙasa. Amma ba mu zauna ba ana ta kawo wasu uzure-uzure wanda yake ba uzuri ba ne a wurin Allah. Ai ta kawo uzure-uzure. Ba wanda yake tunanin, ka duba yadda muke a Najeriya, ba wanda yake tunanin wai a komo zuwa ga musulunci. In an yi wannan zaɓen sai a zo da yaudara a ce ga wani wali nan, amma baka zaɓe shi ba sai a fitar da kai daga musulunci. Wali ya zo ya nuna musu irin walitaka ɗinsa, sai kuma aka ce muslim muslim, to sai ga muslim muslim ticket yanzu su ma sun so ma ɗanɗana wa al'umma ɗin. To babu wani mafita a wannan ƙasa ga musulmi ne ko wanda ba musulmi ba, wanda mu komo zuwa ga Allah.
Domin ƙarƙashin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah
Salli ala Muhammad.
A nan ne kawai ake samun gaskiya da adalci. Duk wani abu da kake nema na gaskiya da adalci, to ba ka same shi a ko'ina ba sai ƙarƙashin addinin Allah. A nan ne kawai za ka samu ainihin gaskiya da adalci. Da haka mafitan mu a wannan ƙasa shine mu komo zuwa ga Allah, mu komo zuwa ga musulunci, mu komo zuwa ga Alƙur'ani. In ko ba haka ba, to abin da yake lazim a kanmu shine mai hijira. Manzon Allah ya samu kanshi a Maka tare da sauran musulmai a yanayin da ba zai bi, wato ba za su iya bin dokokin Allah ba, ya zamo cewa suka hijira. To mu ma in mun samu kanmu a wannan yanayi, to bayan da za a yi mu zauna mu ci gaba da zama kalmatullahi ba ita ce uliya a kanmu ba, sannan mu ce muna da uzuri. Ranar tashin alkiyama za a ce mana alam takun ardullahi wasi'a fatuhajiru. Imam Hussein ya samu kansa a yanayin da ba zai iya tsayuwa da dokokin Allah ba, shi ma ya hijira. To mu ma ba mu da wani uzuri idan ba mu yi hijira ba. Ko mun tashi mun yi gwagwarmayan ganin addinin Allah ta'ala shine yake tafi da rayuwarmu. Don haka hijira yunƙuri ne na tabbatar da addini da al'umma musulma, wannan manzon Allah ya yi a garin Madina. Ya yi gwagwarmaya ya tabbatar da ainihin wannan addini, kalmatullah ta zama hiyar uliya, kuma aka samu daula ta farko ta musulunci a garin Madina, ta yadda Madina ta yarda da la ilaha illallah, Madina ta yarda da Muhammad Rasulullah. Madina ta yarda da Alƙur'ani a matsayin dokokinta. Da haka hijira yunƙuri ne na tabbatar da addini da al'umma musulma. Haka kuma yunƙurin Imam Hussein a Karbala yunƙuri ne na kare addini da al'umma. Domin da ba don yunƙurin Imam Hussein ba, da yau muna addini ne irin na masu mulki, da ana addini ne irin wanda masu mulki suke so a yi, na ɗa'a wa azzalumai da saranda da zama cikin ƙasƙanci. Amma ko ba komai, yunƙurin Imam Husaini da ya a Karbala shekara 1400 da wani abu ya sanya har yau duniya ba a gushe ba ana samun zukata rayayyu wanda yake suna nan akan tafarkin Imam Husaini, kuma a shirye suke su yi abin da Imam Husaini ya yi. Domin Imam Husaini bai bar wannan duniya ba bayan da ya kasance shi kaɗai a Karbala, sanda ya ce hal min nasirin yansuruna. To alhamdulillah, a wannan ƙasa Allah ya mana baiwa da Maulana Said Ibrahim Zakzaky, wanda yake shine Husainin zamanin. Ya tsaya kan wannan tafarki, ƙoƙarinsa shine faɗakar da wannan al'umma komowa zuwa ga la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ƙoƙarinsa shine ganin gaskiya da adalci ya tabbata ba tare da la'akari da bambanci kai ɗan wane ne ko kai ɗan wani ɓangare ba, kai musulmi ne ko ba musulmi ba. Gaskiya da adalci ana yin ta ne akan kowa da kowa. Abinda malam yake ta ƙoƙarin ya faɗakar da al'umma, kuma yana faɗa wa wannan al'umma cewa ba inda za mu samu zaman lafiya da kwanciyar hankali, a samu nutsuwa da rayuwa, a samu gaskiya da adalci, sai fa mun komo zuwa ga Allah, sai mun komo zuwa ga wannan addini. To muna fatan wayannan zama da ake yi a ƙasashe da birane da garuruka da ƙauyuka da rugage su zamo ainihin sinadari da za su sake raya zukata, su zaburantar da zukata ta Yadda za a wayi gari mu tashi mu ce rabbuna Allah su mastaqamu, yadda za a wayi gari ya zamo mun komo zuwa ga la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Azama Allah ujurana bi musabina bil Husayn wa ja'alana wa iyyakum min at-talibina bi sa'rihi ma walihi al-Imam al-Mahdi min ali Muhammad alayhi salam. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali bin Husayn wa ala aulad al-Husayn wa ala ashab al-Husayn. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.